Fa turkashi. Janar Tchiani dai na ci gaba da ragargaza ƙasar Faransa, domin a yanzu haka ƙarshen tana sake bayyana a idanun duniya. Wata sanarwa da ka ƙasar Faransa, kamar yadda za mu wallafa muku daga bakinsu, sun bayyana cewa babu su a jerin ƙasashe masu arziki a duniya, domin yanzu sun sako. Haka zalika sun bayyana cewar ba sa iya ƙera makamai, musamman ma makamin nukiliya, sakamakon ba ta da uranium, kuma duk dalilin rasa jamhuriyar Nijar. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin wallafa muku takaitaccen wannan saƙo da suka saki ga idanun duniya, domin haƙiƙa al'amarin ƙasar Faransa a yanzu haka ya taɓarɓare sakamakon zuwan Janar Darme Abdulrahman Tchiani. Jama'a, sai ku saurari wannan bayanin.
Faransa ta ce babu ta cikin tsarin ƙasashe masu arziki na duniya, ta sauko. Na farko. Na biyu, ta ce ba ta iya buga makami, musamman makamin nukiliya. Na uku, saboda ba ta da uranium. Na huɗu, saboda ta rasa Nijar. Malam Bahaushe ya ce waƙa ga bakin mai ita ta yi daɗi. Mu saurare su.
En France, on n'est plus dans un pays riche. On est dans un pays qui est en voie d'appauvrissement très rapide et qui va s'accélérer. On ne peut pas avoir d'industrie nucléaire si on n'a pas d'uranium et on a perdu le Niger.
Faut-il
Ba su iya masu saida saboda ba su iya bugawa in babu uranium, kuma sun rasa uranium, sun rasa Niger. Ya za a yi? In akwai Niger a buga makamin nukiliya, in babu Niger kuma ba za a iya buga ba. Kuma da wannan fa akwai makamin da ake cewa wa'inga kala ba za a saida ma ba Niger ba da kuɗinta. Sai ga mutane yanzu ya riƙe bundin. Kai baba Tani, sai da kai ka ji daɗin biyu kai portage, in ba ta maka ba kuma maciji da doki ne, in ya ga dama sai ya hawa gilmi. Comment section ma da comment section ku rubuta muna sai Cani. Starboy daga Germany. Salamu alaikum.
To sai mu haɗa a comment section, domin a yanzu haka dai lamarin sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya ci gaba da murƙusa tattalin arzikin ƙasar Faransa, ya ci gaba da kawo ƙarshen ƙasar Faransa, ya kasance ba abin da za su iya aikatawa, ba su da kataɓus domin rasa waɗannan ƙasashe na AES, Nijar, Mali, Burkina, musamman ma jamhuriyar Nijar. Wata sanarwa ce dai kamar yadda kuka saurara a yanzu haka dai daga ƙasar Faransa, inda suke bayyana cewar a yanzu haka ba sa cikin jerin ƙasashe masu arziki a faɗin duniya, domin yanzu sun sako tun bayan juyin mulki dai a jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda muka sani, ƙasar Faransan ta shiga cikin wani yanayi, cikin wani hali, sakamakon dama dai can da arzikin ƙasashen Afirka suka dogara, musamman ma ƙasar jamhuriyar Nijar, domin kamar yadda muka sani ƙasar Faransa ita ke juya dukkan al'amura na ɓangaren uranium a jamhuriyar Nijar, man fetur, zinare, musamman ma uranium ɗin, domin kwasassa suke yi ba dare ba rana ba ƙaƙƙautawa domin azurta kansu da kuma kai shi ƙasar tasu domin haɗa makamai da yin abin da ya dace wa kansu, ba wai ga jamhuriyar Nijar ɗin ba. Wanda kamar yadda muka sani dai, bayan zuwan Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya tarwatsa wannan tsari, ya tsaya tsayin daka domin watsi da ƙasar Faransan, inda a karan farko ya fara tarwatsa rukunin sojojinsu, ya fara korar dukkan sassa-sassa na sojojinsu tare da sojojin ƙasar Amurka domin yunƙuri da kuma ƙoƙari na ganin an tsaya da ƙafafu. To a yanzu haka dai ƙasar Faransan ta shiga wani hali na ni'yasu. Masu sauraro, sai mu ce Allah ya ƙara shigar da su ya kuma ƙara dawwamar da su a cikin wannan hali na ni'yasu, ya taimaki gwamnatin jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdulrahman Tchiani, domin haƙiƙa wannan jagora ne na fita kunya, jagora ne wanda ba a taɓa yinsa ba a faɗin jamhuriyar Nijar. Haƙiƙa na sani ka sani, Janar Darme Abdulrahman Tchiani tafiya ya ɗauko domin girka sabuwar jamhuriyar Nijar. Ba mu da wani abu da ya rage face mu mara masa baya, mu taya shi da addu'a.
wajen ganin an cimma wannan muradi na girka sabuwar jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mu yi watsi da dukkan wata jita-jita da cece-kuce da yake ɓullowa da kamar yaudara 'yan koren siyasa, 'yan siyasa kuma karnukan farautar Yahudawa. Allah ga ka ga su, Allah ka taimake mu, ka tsaya mana, ka kawo mana ƙarshen ire-iren makirai da makircinsu da kuma dukkan wani abu da suke yi domin ganin wannan ƙasa ba ta zauna lafiya ba. Masu sauraro, za mu so mu haɗa comment section da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu.